Me ke faruwa a tsakankanin malummanmu? Ana wasa ƙwaƙwalwa, ana musaya, ana tattaunawa, musamman a wannan karon a tsakanin manyan malumma guda biyu, Professor Ibrahim Ahmad Maqari sa'an da Professor Muhammad Umar Sani Rijiyar Lemo, akan wata mas'ala mai matuƙar girma, kuma ana gwada ra'ayi tare da hujjoji da dalilai. A cikin wannan bidiyo ba yunkuri zan yi don na riƙe ɓangare da na nuna gaskiyarsa ko na saki ɓangare na nuna rashin gaskiyarsa ba. Ban kai ba, ba masayina ba ne. Sai dai ga abin da nake son na yi, na jawo hankalin mabiya ɗaliban ilimi akan irin abubuwan nan, musamman kasancewanmu a cikin zamanin da kwanakin nan an samu gobara da rashin jituwa da harsashi da aka yi musayarsu a tsakanin manyan malumma wanda aka yi shi a gaban jama'a akan social media. Sa'an nan kuma a ƙarshe na nuna abin da ya min daɗi dangane da yadda wannan tattaunawar ke gudana a tsakanin wannan mayan malumma. Amma a karo na farko ga tambaya, me ke faruwa?
يا دعاة رب السماء، يا من صنعتم في الأرض.
Na farko ya kamata ka fahimci cewa waɗannan malumma guda biyu ba wasu 'yan ƙananan malumma ba ne. Manyan malumma ne wanda sun yi rayuwarsu gaba ɗaya a cikin hidima na neman tara ilimi da fahimtar addini, sa'an nan baya ga haka kuma wurin yada ilimin da karantar da ɗalibai, sa'an da tarbiyyantar da al'umma. Ta haka gaba ɗaya biyun manyan malumma ne. Na farko, Professor Ibrahim Ahmad Maqari babban malami ne da ya yi karatu a makarantar Jami'a Al-Azhar a ƙasar Masar. Zan ba mu shawara mu je mu saurari wannan shirin da aka yi da tattaunawa da shi da BBC daga bakin mai ita, a inda ya ba da biography sa, ya ba da labarinsa wurin hidiman neman ilimin da ya yi. Bayan ya yi karatu ya zo ya yi rubuce-rubuce da yawa, kuma ya assasa markazi daban-daban wanda yana hidiman ilimi kuma yana hidiman al'umma. Ta haka babban malami ne, profesa ne. Profesa a fannin lugga da Larabci, ya fahimci lugga da harshen Larabci. Profesa Muhammad Umar Sani Rijiyar Lemo babban malami ne wanda ya yi karatu a ƙasar Saudiyya a gaban manyan malumma, kuma ya dawo ƙasar Najeriya ya yi karance-karance kuma ya karantar kuma ya yi rubutu daban-daban. Yana yada ilimi, yana karantarwa, yana tafsirai, yana wallafe-wallafe, yana hidiman addini, yana karantar da al'umma. Profesa Muhammad Umar Sani Rijiyar Lemo Profesa ne a fannin hadisi. Kamar yadda na nuna mana cewa Profesa Ibrahim Ahmad Maqari profesa ne a fannin lugga ta Larabci. Shi ɗin ma za ka iya samun bayani a yanda ya yi hidima wurin tara iliminsa da makamantansu idan ka yi bincike a kan YouTube, musamman a shafin Hausa BBC. Waɗannan su ne manyan malumman da a cikin wannan watar suke musaya, suke nuna ra'ayoyinsu, ko mu ce suke tattaunawa, suke baje ilimi a kan wata mas'ala. Ga tambaya, wata mas'ala ce? Na farko ya kamata ka fahimci ni ba malami ba ne, kuma idan ma za ka ce ni almajiri ne ma, za ka same ni a cikin ƙasa-ƙasa 'yan ƙananan almajirai. Sai dai a cikin kankanin karatun da muka yi, manyan maluma suka gwada mana dangane da mas'alan nan hadisi. Mas'ala ce ta fahimtar hadisi. Kamar yadda malumma suke bayani, idan na yi kuskure ka feel free ka yi min gyara, wannan babu matsala. Hadisi na ahad, sa'an nan hadisi mutawatira, wanda aka cewa hadisi na farko mutane ne da yawa suka rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za ka samu wannan hadisin Muhammad ya rawaito, Haruna ya rawaito, Ibrahimu ya rawaito, mutane da yawa ne suka ce abu kaza ya faru. Alal misali, abu ne ya faru sai aka zo ake baka labari. Sai Muhammad ya zo ya ce ba ka ji abin da ya faru ba, kaza da kaza da kaza ne ya faru. Kana nan zaune sai kurum Ibrahim ya zo, shi kuma ya baka labari cewa ai kaza da kaza ya faru, abu da ya ɗayan. Kana nan sai Aisha ta shigo ta ce ai ba ka ji abin da ya faru ba, kaza ne da kaza ya faru. Mutane uku ne kowa ke baka labari akan abu ɗaya. Wannan sai a ce hadisi ne da mutawatira, mutane ne daban-daban waɗanda suka rawaito. Sai ake cewa idan wannan ya kasance haka, da kanshin gaskiya cewa tabbas wannan abin ya faru, ta haka babu shakka a kai. Wannan shi ne abin da Professor Ibrahim Ahmad Maqari yake faman yin bayani a kai, wanda matsayinsa kenan. Yake cewa idan aka samu wannan hadisi mutane da yawa ne suke rawaitowa, mutum za ka iya yin rantsuwa a kai ka ce wannan hadisin tabbas ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma koma bayan haka, An yi gaba aka ce bayan hadisi mutawatira akwai hadisin da suke kira ahad, wanda su ne hadisan da za ka samu ba mutane da yawa ne suka karanto maka ba, mutum ɗaya ne ya baka labari, bayan shi ba a samu wasu mutanen da suka baka labari ba. Misali, wannan abin nan da ya faru, sai Ibrahim ya zo ya baka labari ya ce ba ka ji ba, ai abu kaza da kaza ne ya faru. Bayan shi kuma ba ka ji wani ya baka labari ba, sai shi kurum. Mutum ɗaya kenan ya baka wannan labarin. Hadisai guda biyu kenan ta hanyar yadda ake rawaito su. Matsayin Profesa Makari yana nuna cewa za ka iya yin rantsuwa cewa idan mutane da yawa ne suka rawaito ya tabbata daga manzon Allah. Amma idan mutum ɗaya ne ya rawaito, ba lalle ne ya zamto gaskiya ba. Za ka iya samun shakka wurin tabbacin wannan hadisin, sabida mutum ne ƙwaya ɗaya wanda ya rawaito, ta haka za a iya samun matsala wurin inganci, sai dai idan an auna da wasu abubuwa daban wanda ni kankanin mutum ne ban sani ba. Sai dai ina kawo mana abin da ya faru ne a tsakanin wannan malumman, a tattauna shi a matsayin da mu 'yan kanana za mu iya mu fahimci, sai sa nake kawo mana wa'annan bayanan. Wannan matsayin Profesa Makari kenan. Profesa Muhammad Umar Sani Rijiyar Lemo baya ganin shi haka. Yana ganin cewa idan hadisai mutane da yawa da suka rawaito, babu shakka ya tabbata daga manzon Allah. Haka zalika, ko da mutum ɗaya ne ya rawaito, amma wannan mutum ɗaya ɗin an yadda da imaninsa, an yadda da kiyayewarsa wurin hadda, an yadda da mutuncinsa, an yadda da mutuncinsa da komansa, cewa ba za a iya tuhumanci wannan mutumin da ƙarya ko rashin sani ko wani abu haka ba. Idan aka yi aka zamto wanda ya faɗi maka wannan mutum ne da an yadda da shi, shi ɗin ma wanda ya faɗi masa mutum ne da an yadda da shi, ko da mutane ɗaya ne suka rawaito har zuwa manzon Allah, wannan hadisin ma za a iya karɓa akan tabbas. To ka gan shi Dr. Sani Rijiyar Lemo baya ware tsakanin abubuwa guda biyu. Ga inda ake samun matsala. Dr. Sani Rijiyar Lemo yana gan kaman kwata-kwata yanda ake wariyan ma shi bai yadda da wannan wariyar ba. A ce akwai wasu hadisi ahad, akwai wasu hadisi mutawatira, yana gan shigowa da shi aka yi a cikin wannan tattaunawar. Gaba ɗaya wannan asalin shi bai yadda da shi ba. Ta haka idan mutum bai yadda da asalin abin da kake bayani a kai ba, kenan babu daman ma a ce an yi tattaunawar. Sabida shi a asali ma a ce wannan hadisi mutawatira ce, wannan hadisi ahad ne, yana ga daga baya aka kawo, ko mutanen da suka kawo ɗin mutane da suke neman su yi illa a cikin addini. Sabida za a iya samun mutanen da suka shigo da wannan domin su karyata wasu hadisan manzo ko su fidda wasu abubuwa daga cikin abubuwan da manzo ya faɗi a matsayin addini. Ta haka ka ga inda aka samu saɓani kenan. Ta haka shi Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo yana nuna cewa babu wani zancen ahad, babu wani zancen mutawatira, idan ya tabbata daga manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, kurum karɓa za a yi tsakani da Allah kuma a yi aiki da shi. Wannan su ne musayan da ake yi, su ne tattaunawan da ake yi a tsakanin wannan malumma guda biyun. Wannan abin da nake son na hasko mana kenan, amma ga babban abin da nake son na yi magana a kai shi ne, kamar yadda muke gani a wannan kwanakin, ana fuskantar gobara da yawa a tsakanin manyan malumma, musamman samun social media. Ya bari mu 'yan ƙananan almajirai duk wasu tattaunawa na malumma, rashin jituwa na malumma, rashin fahimta na malumma muna gani akan social media. Kwanakin nan mun ga abubuwan da suke faruwa. Duk wasu rashin jituwan da ke faruwa mun gani a tsakanin manyan malumma. Wani lokacin ba abu ne mai daɗi ba. Sai ka ga malumma ne suke cin mutuncin juna. Sai ka ga malumma ne suke nuna rashin kiman juna. Sai ka ga malumma ne suke nuna cewa wasu sashi na malumman munafukai ne, wasu sashi na malumman ba su da imani, wasu sashi na malumman don duniya suke yin abubuwansu. Waɗannan duk mun gani akan social media. Social media kuwa baya mantawa. Social media kuwa a zamanin nan bai takaitu a masallaci ko anguwa guda ɗaya ba. Ga abin da nake son na faɗi. Akwai lokacin da ya wuce wanda idan kana ƙauyenka ko kana unguwanka ko kana masallacinka, idan ka yi magana ko ka yi zance ko ka yi fatawa, za ta iya takaituwa a masallacinka ko unguwanka ko ƙauyenka. Amma da zarin ka yi amfani da waya, ka bar aka ɗauke ka a bidiyo aka yada ka a bainar jama'a, Ka tabbatar cewa ba da unguwanka ko mutanen masallacinka kake magana kawai ba, kana magana ne da duniya. Kana magana ne da mutane da kila mahangarsu suna da yawa. Mutane ne da kila abin da za su fahimci daga zancenka ba lalle ne ya zamto abin da kake tunani ba. Magana da duniya kuwa babban lamari ne. Za a iya samun matsala matuka idan an dinga takaituwa da mutanen da ke gaba ana zance, ba a san su wa ke saurare a duniya gaba ɗaya ba. Wannan shi ya sa abubuwan da suka faru a wannan zamanin kwanakin nan a tsakanin manyan malumma suka yadu, suka bari kuma mabiya masu kankanin hankali suke tuhuma, suke zage-zage, suke tuhumar wasu malumman da zantuttukan da bai dace ba. Ta haka, gabata ta farko ita ce, lalle ya kamata idan za mu dinga musayan zance a wannan zamanin a dinga aunawa, sabida kowa na sauraro. Gaba ta biyu, a matsayinmu mu 'yan kanana, idan waɗannan na faruwa a tsakanin manyan malumma, dole ya kamata mu yi hankali irin yanda za mu dinga fidda zantuttuka muna harbawa zuwa ga wasu malumman da muna gan kaman ba malummanmu ba ne, ta haka bai kamata ma a ce mun kimanta su ba. Duk wani malami yana da hakki a kan almajiri ko ɗalibi a kimanta shi, ko da ba a dace wurin ra'ayi ba. Sai dai idan mutum ya kawo babban abin da ba za a iya dacewa da shi ba, kuma wannan ma ba za a tozarta shi ba a bainar jama'a. Ta haka, a matsayin 'yan kananan malumma, ko mu ce a matsayin 'yan kananan ɗalibai, namu ne girmama manya. Idan aka fidda girmama manya a cikin yanayinmu, gaba ɗaya an fidda mutunci kenan, an fidda ruhin mutunci a tsakankanin al'umma gaba ɗaya. Abin da ya min daɗi dangane da wannan abin da ke faruwa shine, duk tattaunawan da aka yi nan fa tsakanin waɗannan profesoshi guda biyun, ba ka ji zagi ba, ba ka ji tuhuma ba, ba ka ji rainin hankali ba, ba ka ji wata sukar da za ta nuna cewa wannan kamar baya da hankali ba. Abin da ya min daɗi kenan. An ba wannan mas'alar hakkinta. Ina ganin da ce za a dinga yin wannan, mu 'yan kananan da muke neman sani da fahimta, za mu ɗau amfani da yawa, kuma za mu fahimci inda abin ya dosa. Za mu ɗau karatu, kuma za mu kare mu girmama malummanmu wanda suka ɗau hidiman neman fahimtar da mu. Ta haka, Allah ya yi wa malummanmu albarka, kuma Allah ya ja zamaninsu, kuma Allah ya sa su ci gaba da karantar da mu, kuma Allah mu kuma ya sa mu samu hankalin da za mu dinga ɗaukan karatu muna fahimta. Ina ji wannan ya kara inganta institution ɗin malantanmu, in ya so a dinga sama wannan institution malantan ɗin kimanta da dama manzon Allah ya riga ya bata. Ina jin daɗin wannan tattaunawa sabida tana kara mu a ilimi. Allah ya ja zamanin malummanmu kuma Allah ya musu albarka. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum.